Allah ki je. Nadia, na san tsakaninki da ɗan uwanki akwai kyakkyawar fahimta. Kuna da fahimta mai kyau. Don Allah ki je ki sa baki, domin na san watar shi da mahaifiyarsa ma suna horawa. Je ki, Allah ya miki albarka.
Muhaj. Haj.
Mami, da Allah ya ƙyale ni. Wallahi bacci nake ji.
Ba za ka kwanta kai bacci ba sai ka ci abinci. Tashi mu je dani.
Gaskiya na ƙoshi, da an rabu da ni na ɗan ƙara huta. Wannan mutumin wai da Allah me yasa kuke barin shi yake zuwa gidan nan?
Da Allah Muhaj, kar in ƙara ji kai wa wannan mutumin rashin kunya. Ƙanin mahaifinka ne fa. Duk irin abin da yake faɗa ai ya fi ka gaskiya. Gaskiya yake gaya maka baka ganewa.
A wani gaskiya ya faɗa mun? Ni ba gaskiya ba ne. A yanzu abin da mahaifina ya faɗa ƙarya yake nan.
Da ka san ma'anar abin da yake faɗa maka da baka ɗauke shi a matsayin maƙiyi ba. Alhaji masoyinka ne shi, ba maƙiyinka ba ne. Duk irin abubuwan da yake gaya maka gaskiya yake gaya maka, ba wai bidan baya son ka ba.
A ni gaskiya ba masoyina ba ne. Haba momi, me yasa kike irin wannan maganan momi? Sai ka ce baki karatu ba bayan ku da ilimin ki ya iya graduate fa.
To kuma in na yi karatu shikenan sai in zira maka ido in baka ka lalace? Haka ake yi? To bari ka jin gaya maka, idan har kana so ka ji daɗin zama da mu, dole ne ka zubar da wannan munanan ɗabi'un naka da ka zo mana da su. Ka ji na gaya maka.
Gaskiya ba zai yiwu ba. A gidan mahaifina ba zan yadda nake so ba sai a takura mu. No, no. Gaskiya ba zan yarda da wannan ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. San da dawo.
Yawwa.
San da dawo.
Yawwa. Hajiya.
Ya mai jikin?
A jiki da sauƙi.
Sosai?
Eh, Allah ya bashi sauƙi.
Alhaji? Alhaji, wai lafiya?
Lafiya ƙalau wallahi.
A'a, ba fa maganar lafiya ƙalau wallahi. Ba haka ka fita ba. Ka dawo gaba ɗaya wani iri, ko jikin nashi ne ba daɗi?
Wallahi jikin nasa da sauƙi. Tare ma muka dawo daga asibiti.
To menene?
Kawai wani abu ne dai na daban.
Wani abu kamar me, Alhaji?
Gaskiya Nadiya kin yi ƙoƙari. Ya aka kika girka min favorite ɗina haka?
To ai na san abin da kake so dama tun kafin ka tafi.
Kai, wai dan haka ki mance ba?
Eh mana.
Kai, gaskiya.
Amma da gaske wai ka ji daɗin abinci na?
Wallahi Allah ya daɗi. Sosai ma kuwa, kin yi ƙoƙari.
Thank you.
A wannan dalilin ne ai kina ji da wannan yayan naki. Wannan dalilin ya sa yanzu ta gaya min a abubuwan da na kawo me ma kike so in baki tukun.
Ni ba abin da nake so, kawai abu ɗaya nake so kai min alƙawari.
Ina jin ki Nadiya.
Yaya Maji, dan Allah ka cire wannan sarƙan da yake wuyanka.
What?
Na san in ka fita mutane za su dinga magana. Ni kuma na son mutane su yi magana su dinga aibata ka tunda kai jini na ne.
Wai ki ma dama kina da irin wannan mentality na mutanenmu. Abinda mutane suke so shi zan yi, ba abin da ya dame ni da abin da mutane za su faɗa. Abin da nake so shi zan yi da kuma jin daɗin rayuwata. Why are you telling me this? You spoil my mood. Haba da Allah.
Gaskiya Alhaji ya yi sakaci. Da ya bar Muhaj yake yin duk abin da ya ga dama. Dawo da Muhaj kan hanya fa sai an yi da gaske fa.
Wato wannan abun shi yake damuna, da shi nake kwana kuma da shi nake tashi. Kuma shi hakan nake gaya masa, amma wannan abun ya ɗauki so gaba ɗaya cancakat ya ɗora akan Muhaji. Baya son ya ji laifinsa ko kaɗan.
To ai Alhaji wannan ba so ba ne. Ba so ba ne. Ba so ba ne Alhaji. Dalilin son da yake nuna masa ne fa ya jawo wannan lalacewar nashi.
Abu ɗaya nake tsoro, wanda da shi nake kwana da kuma shi nake tashi.
Tsoron me kake, Alhaji?
Ayi, ayi, shake it, shake it, baby. I love your vibration. That girl on motion. Beautiful temptation. That girl on rotation. Shake it, shake it, shake it. Kai.
Wato kawai kana cikin nishaɗi abinka, baka da wata matsala.
Kai, ai za a yi daji.
Eh? Well,
Ni fa ɗan gayan nan ne, ina son waƙoƙinsa sosai.
ya kamata ka so shi. Son shi ɗin ba laifi ba ne because mu ma a zamaninmu mun so mawaƙa, mun kuma ji daɗin waƙoƙin zamaninmu kamar irin su Bob Marley, Shabba Ranks, Lucky Dube.
Wallahi. Kai daji, wannan ai old schools ne.
Ah.
Ha ba da Allah. Amma fa ka sani, na fi ka zama babban yaro.
A'a, no, ka gani dan kafi ni zama babban yaro ba zai zama laifi ba because ni a zamaninmu babana bai zo da kuɗi ba.
Ah, Malam Shehu ne.
Kai kuma babanka ya zo da farin kuɗi. To alhamdulillah, well ba abin da ya kawo ni ba kenan.
Kai.
Abin da ya kawo ni, ka bar wannan shakatawar ka biyo ni mu je waje.
Kai, oh, ina da ɗan stress wallahi. Ka san fatin da na zo daɗi ban huta ba.
Hop, ai wallahi da ka san dalilin da ya sa na ce ka biyo ni waje, da sai ka riga ni fita ma.
Eto, anya daji. Wannan fa yadda ka dage ɗin nan, anya ba wani surprise kake so ka yi min ba kuwa?
Sha zamanka.
A'a, ka in gajance.
Oh, my son, kaga wannan motar? A yanzu ita zan baka ka fara hawa kafin alkawarina da kai ya cika.
Thank you, Daddy.
Wannan ita ce makullin.
Na ji daɗi sosai.
Ka sarrafa ta yadda kake so.
My sincere thanks. Kai.
Allah ya ma albarka.
A'un. Nan ta ‘yar gaske ce? Ha. Wow.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yawwa Alhaji, dama kai nake jira tun ɗazu.
Ina jin ki, me faru?
Duk da dai na san baka cika son in sa baki akan maganar ɗanka ba. To amma hakan ba zai sa in janye hannuna ina kallo in bashi ya lalace ba, saboda ni ma ɗana ne.
Hajiya, ke dai wato na fahimce ki ba za ki gaji da yin ƙorafe-ƙorafe akan yaron nan ba. Kar ki manta, yaron nan tun yana ɗan ƙanƙaninsa kike cewa zai lalace, zai lalace. Gashi yanzu ya girma, bai kuma lalace ba.
A gurinmu kenan, a wurinmu muke ganin shi bai lalace ba, saboda ɗanmu ne. Amma mutane da yawa sun daɗe da sanin cewa Mahaj ya lalace.
To, Hajiya, idan mutane za su shekara suna faɗan ɗanmu ya lalace, ɗanmu ya lalace, kar ki manta faɗan nan mu muka haife shi, mu a idan mu bai lalace ba.
Irin wannan furucin su Mahaj yake furtawa duk lokacin da aka yi masa faɗa, kuma na tabbatar a gurin kai koya.
To shikenan, a guna ya koye su. Kuma zan sake nanata miki cewa a guna ya koye su. Duk abin da za a faɗa akan ɗana cewar ya lalace, su je su yi ta faɗa. Ni na haifi kayana, ina son kayana. Hajiya, wannan yaron fa idan ke ma fa ba kya son shi, ba za ki zauna da shi ba, ki bar min kayana, wallahi zan tarbiyyantar da kayana.
To, kana tunanin ba ku yi mana fasha ba?
Haka kake gani dai.
Amma ba kalli macin nan ba.
Malam, kai ka ɗauka bacci nake jiya, ido na fa biyu fa.
Da an mana fasha.
Rafulin ma kun kai ku yake masu ma.
Ka yadda an mana fasha?
Ba a muku fasha ba.
Hello?
Baba ne. Kada ya ce haka shigo.
Au, kuna saman wa?
Muna up din ya ka shigo.
Ok, to ga na haurowa, na ma shigo ai.
Sai ka hauro.
Shegen kaya ba. Kai ga nan bala'i. Moha!
Ya ne, ya ne, ya ne.
Shegen kaya, ka ga nan
Bugun duniya.
Ka ji ko?
To ya ake ciki?
Wallahi no one.
Mo, mo, mo.
Ye, to wayya.
Ka duba gayan nan fa.
Kai, ye, kuna nan dai abunku.
Mo, mo, mo.
Shege. To wai gaba ɗaya na gan ku ne sai da wai na 'yan abubuwan kaɗai kuka tanada?
Ka ji gayan nan fa. Ba ka faɗa ma kai da kai dura fa kai ba sanarwa ba komai.
Haba, wai ya kamata a ce akwai 'yan hayaƙi 'yan abubuwan zuƙe-zuƙen nan namu. Allah Allah nake na zo inda kuke.
Ai, ba complain kenan. Irin, ka san shi fa maganan faka-faka ne kawai ba jira.
Ba zai taɓa canzawa.
Ba complain.
Naji, na ji.
Ya ki canzawa ba.
Ba zai taɓa canzawa gayan nan.
Eh, ba komai. Yanzu dai na ga alaman ba ku shirya ma zaman nan ba. Ina zuwa kawai, till down kawai malam.
A gayan nan bala'i kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu, amma dai baka ji ciwo ba ko?
Allah ya takaita ban ji ciwo ba, amma dai gaskiya babur ɗina ya samu matsala.
Wallahi ba da gangan na yi maka ba, kwata-kwata ban lura da kai ba, har sai da kanwata ma ta ankarar da ni.
Tun ɗazun fa nake biye da ku, amma kina tuƙi hankalinki yana wani wuri. Yanzu in baccin Allah ya tsare da wata maganar ake yi ba wannan ba.
Ranka ne a ɓace, ko me zan gaya maka bai zama lallai ka yarda da ni ba.
Ai duk wanda aka masa irin wannan tuƙin gangancin dole ne ransa ya ɓaci.
To ka yi haƙuri.
Gaskiya ba zan haƙura ba, sai kun gyara min babur ɗina.
Don girman Allah ka yi haƙuri.
Ba damuwa, tunda kun haɗa ni da Allah, ko me aka min in haɗa ni da Allah dole zan haƙura. Ba damuwa. Ku je Allah ya kiyaye, amma ku riƙa lura.
To, mun gode su. Mu je ku.
So sanadi gani ciki zaune kuma na kasa fita, ke za ki cire ni.
So sanadi kai ne ka ɗaura kanka, dole dole ma za ka fita, tunda ba kayan uzuri.
Ya ci alwashin sai mun biya shi babur ɗin shi. Gashi kuma mun haɗa shi da Allah ya haƙura.
Gaskiya yana da sauƙin kai. Ban taɓa tunanin zai iya haƙura da cikin sauƙi haka ba.
Mutanen da idan suka kai abu ka roƙe su da Allah suka yi haƙuri, kuma komai za su yi ana haɗa su da Allah suke barin shi. Gaskiya suna da wani irin matsayi.
Wannan gaskiya ne. Gaskiya halin shi mai kyau ne.
Kuma ina da tabbacin cewa zuciyarsa ma haka take kyakkyawa. Saboda ni na daɗe kai tsaye ban ga mutumin da ya burge ni lokaci ɗaya ba kamar shi.
Allah, to Allah dai ya samu dace.
Alhaji! Hello? Is anybody home? Hello? Hi? Ah, ya kaman ba kowa a gidan ne. Hello? Who is here, please? Ah, wai ina suka shiga ne gaba ɗaya mutanen gidan ne yau? Ai ne zai sa mana aljinsa.
Kai Muhajj,
Ah, mommy.
baka iya sallama ba haka ake shiga cikin gida ka rinka kwaɗa mutane kira?
Ah, no, mommy, na yi sallama fa amma da turanci ne.
Haka aka koya maka sallama? Kana ɗan musulmi baka san girman sallama ba idan zaka shiga cikin gida?
Shikenan mommy, ki haƙuri, next time idan na zo zan yi sallama. Shikenan ai.
To yanzu da ka shigo kake kwaɗa mutane irin wannan kira, ƙaramin yaro ne kai, ko nono za a baka ka sha?
Ki haƙuri, na ga alaman kin ji yi fushi, I'm sorry. Next time idan na dawo kawai zan kira babana. Na ga shi ya fi fahimta ta. Harkar subscription ɗin nan.
Kai ko girma ba ka yi, kullum kai abu ɗaya shine abin da ka iya.
Na yi matuƙar farin ciki na kammala karatunka kuma ka dawo gida lafiya. Dama kuma wannan ranar nake ta jira domin akwai babban tanadi da na yi maka a cikin rayuwarka bayan kammala karatu.
Haka ne, Daddy, na gode ƙwarai da gaske. Ka yi min alƙawarurruka da dama kuma ka cika su. Sannan ka yi min alƙawarin cewa za ka bani shiya a cikin dukiyarka domin na ci gaba da cin gashin kaina.
Gaskiya ne Mahaj, na yi maka alkawari zan baka shiya a cikin kamfanina. Wannan alkawari tabbas yana nan. Amma batun baka shiya a yanzu zan ɗan jinkirta ne sai ka zama cikakken mutum tukunna.
A'a, Daddy, me kake nufi da haka idan na fahimce ka?
Well, abin da nake nufi shine idan ka ji an ce cikakken mutum, ana nufin mutumin da ya mallaki hankalinsa kuma ya kasance nutsatse amma kuma yana da iyali. So kaga automatically yanzu cikarka, ka yi aure, ka yi settling rayuwarka, to a nan completely ka zama cikakken mutum, ba za a yi haufinka ba.
Haka ne, ba damuwa. Kawai dai wa'inda nake tare da su mun yi tarayya da su ne a makaranta can Australia inda na yi karatu, kuma akasarinsu ba 'yan ƙasan nan ba ne.
Well, wa'annan ka ɗauke su a matsayin abokan karatu, kuma kun gama karatu kowa ya kama gabansa. Yanzu ka dawo gida, saboda haka a nan gida na baka dama ka karaɗe ko'ina ka nemo mata da ta dace da kai. Na yi alkawarin zan mallaka maka ita ko da kuwa dukiyata za ta ƙare, sai na faranta ma rai.
Wow, thank you, Daddy. Na gode ƙwarai da gaske.
Kai nawa ne.
Dan gaske ne kai.
Allah ya albarka.
Amin ya Allah.
Ai Alhaji, rashin jini ba tsaga ba ne.
Na'am.
Amma in dai an tsaga, to ko jini zai bayyana.
Eh, jini zai bayyana, wannan gaskiya ne. Ai dan haka nake son ka. Wallahi kuwa.
In kaga ka nema.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Eh, Raji.
Alhaji Allah.
To ya harkoki?
Alhamdulillah.
Sanda ƙoƙari.
Barka da zuwa.
Masha Allah.
Sannu sannun mu.
Ito wannan sai ka ce abun nan me yasa ba za mu haɗa ofis ba? Ai da sai ku zo ofis. In ku ba za ku zo ba ni sai ku ga mun ne zo naku ofis ɗin ai.
Alhajin Allah.
Eh.
Wato da ofis din da nan duk ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Eh kuma gaskiya ne wannan. To Allah ya sa lafiya dai.
Eh to, lafiya amma ba lau ba.
To,
Ƙwarai kuwa.
me yake faruwa?
Alhaji, ka yi masa bayani mana.
Na'am Alhaji. Ah, Alhaji, ai da kai da kadin kai in ma kai mai bayani da ɗaya ne.
A'a, kai ne za ka yi masa bayani.
Alhaji.
Hello. Salamu alaikum. Ba kowa a gidan ne? Hello.
Waye?
Anisa.
A a a a a a a.
Ke ce kika zama 'yan mata haka? Ye?
Yawa ci na wuni.
Lafiya da ya kuke?
Ikon Allah, kai ne a gari?
Wallahi ni ne.
A'a, sanni da dawowa.
Yawa momi. Ya ma sunanta?
Suhana.
Ah, you are sexy baby. Suhana.
Alaikum salam.
Bravo Master.
So sannadi ƙaunar ki ta ɗimauta na hobi zo ki daina ja da baya baya.
Ni ban zama gurin da babu tsafta, shi yasa nake ta ja da baya baya.
Taho masoyiyata, ki daina bani rata, ganin idaniyata, ke ce kaɗai a mata. Domin kwana aminta ke ki zama malamata. Na gane can a baya na uzuri na yau karanta. Nazari akan kina fahimta, zan fi so gare ni ke ki zama amarya. Na samu makaranta ta wacce zan shige ta, na ilimi cikinta, inda da malamata.
Lallai kana kira cikin kufai da babu kowa, idan ruwan sama ya zuba lallai kiyaye tsawa. Na riga na samu mai maruha, kai tsaya maza ka ja da baya baya. Mai kyan zuwa na gani, na fi da gwani tunini, so ne ya haɗe da jini, mai kyawun halin a gani. Idan hali ya zama da bambanci zama da tsanani, muni da kyau da bambanci da damina da rani. Sannadi na san ka yaɗi mota, zuciya mazo ka daina ja da baya.
Kuskure na zan yi gyara na fahimta, sun guje wa duk hanyar da kin sane ta. In zan kauce a hanya ke ce za ki saita, ko da ibada ta domin ta zama da tsafta. Ki taimaka a gurin ki zan karanta addinina na bar.